Iran ta rataye mutanen da ta kama da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri. Zanga-zangar matasan Kenya ta janyo asarar rayuka bayan gama da 'yan sanda. Sarki Charles na Birtaniya ya gayyaci shugaban Amurka Donald Trump zuwa fadarsa. Ƙasar Iran ta rataye mutane uku yau Laraba bayan samun su da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri, sakamakon yadda suka kitsa hanyoyin da za a kashe wasu ƙusoshin gwamnatin ƙasar, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta Tasnim ta sanar. Mutane da dama aka kama a Iran bisa zargin aikata irin wannan laifi tun bayan barkewar yaƙin ta da Isra'ila na tsawon kwanaki 12, inda aka aiwatar musu da hukuncin kisa ta hanyar rataye su. Shekaru da dama ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na sukan lamirin gwamnatin Iran bisa hukuncin kisa da take zartarwa a ƙasar, inda suka ce ana gudanar da shari'ar ba bisa adalci ba. A Laraban nan ce mahukuntan Iran suka sanar da sassauta matakan katse layukan intanet da suka yi a baya lokacin da yaƙin ƙasar da Isra'ila ya zafi, biyo bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasashen biyu suka cimma ranar Talata. Iran ta fara rage iya adadin aikin layin intanet, wanda daga bisani ta katse shi baki ɗaya domin daƙile hararen jirage marasa matuƙa da Isra'ila ke kai mata ta hanyar amfani da intanet. Katsewar layukan intanet ɗin ta haddasa toshewar kafofi da shafuka irin su website da mobile app da dai sauran hanyoyin karɓar saƙonni. Kimanin mutane biyu ne suka mutu yayin da wasu takwas suka samu raunukan harbin bindiga a ƙasar Kenya, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya tabbatar, sakamakon artabu da 'yan sanda a birnin Nairobi, lokacin da matasan ke zanga-zangar cika shekara guda da boran da suka yi wa dokar haraji da shugaba William Ruto ya so ƙaƙabawa. Dubban matasa ne suka fantsama kan titunan Nairobi yau Laraba don tunawa da 'yan uwansu kimanin 60 da suka mutu a yayin zanga-zangar da suka gudanar bara. Ya zuwa wannan lokaci rundunar 'yan sandan Kenya bata ce komai ba game da wannan hatsaniya ta yau. A baya-bayan ne wata kotun ƙasar ta kama mutane shida, ciki har da 'yan sanda uku, bisa zargin kashe wani matashi mai suna Albert Ojwang, wanda malamin makaranta ne kuma mai wallafa sharhi a shafukan sada zumunta. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Sarki Charles na Burtaniya ya gayyaci shugaban Amurka Donald Trump tare da mai ɗakinsa zuwa fadarsa. A ziyara ta biyu kenan, kamar yadda fadar Buckingham ta tabbatar a Laraban nan. A nasa ɓangaren, shugaba Trump ya amince da amsa wannan gayyata mai muhimmanci da zai zama shugaban Amurka na farko a wannan ƙarni da ke ziyartar fadar sarautar mulkin Burtaniya sau biyu. Nan gaba ne Burtaniya za ta tsayar da ranar yin bulaguran. To nan kuma wata kotun Koriya ta Kudu ta yi watsi da buƙatar ba da umarnin kamo tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol domin amsa tuhumar laifin ayyana dokar soji wadda ta jefa ƙasar cikin rudani da ya yi awon gaba da kujerarsa. A ranar Talata mai gabatar da ƙara na ƙasar ya miƙa wa kotun buƙatar kamo Mr. Yeol bayan tun farko a ranar Asabar ya aike wa lauyan Mr. Yeol takardun tuhumar. Tun a cikin watan Janairun da ya gabata aka fara kama tsohon shugaban bisa zargin jefa ƙasar cikin rudani da rashin tabbas kan makomarta bayan ayyana waccan doka ta soja. Daga bisani aka sake shi bayan shafe kwanaki 52 a hannun jami'an tsaro yana shan tambayoyi. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Abdulkarim Muhammad, yanzu kuma sai rahotannin da muke tafa da su.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau, ba da cewar rikicin jam'iyyar adawa ta PDP a tarayyar Najeriya, kotu ta dage kan cewar abu doka. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da tarayyar ta Najeriya. A tarayyar ta Najeriya, majalisun dokoki da na dattijai sun amince da tsawaita amfani da kasafin kuɗin ƙasar na shekarar da ta shuɗe ya zuwa ƙarshen shekarar bana. Abin da ya janyo ƙorafi na jama'a dangane da wannan mataki. Wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Duk da cewa dai gwamnatinsa ta ciri tuta ta zara tallafin man fetur da kila ma cin bashi mara adadi. Daga dukkanin alamu har zuwa yanzu shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na tsakar ruwa wajen batu na kuɗaɗe na ayyuka. Naira triliyan 96 ne dai Abuja a ƙarƙashin na shugaban ƙasar ta kai ga amsa a cikin bashi na ƙasashe na waje. Ko bayan dubban miliyon nairori na zarar tallafin man fetur da Abuja ke fatan na iya ba dama na ayyuka a ko'ina. To sai dai kuma an bata rashin kuɗi na ayyuka a ɓangaren 'yan mulkin dai.
Daga dukkanin alamu na jawo ɗagun haƙarƙari a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Dr. Isa Abdullahi dai yana zama ƙwararre ga batun tattalin arziki.
Alal hakika akwai ayar tambaya akan ɗumbin kuɗi, domin tallafin man fetur na Najeriya da aka janye ya ƙara samarwa gwamnati kaso sama da 160 a cikin 100 na abin da da ya kamata take samu. Idan tana samun miliyan 100, to yanzu za ta samu sama da miliyan 260 ko miliyan 300 ma. To kaga wannan abu bai kamata a ce wai da tunaninmu da kuma hankalinmu muke gani cewa wannan abu yana gudana ba. Sannan ga basussuka haka har yanzu da ake shigo da ake ibansu da cewa za a yi aiki da su. To kaga ya kamata wayannan basuka suna nuna aikin da ake yi da su a cikin ƙasa.
Duk da cewa dai gwamnatin ta Tinubu ta kafa tarihin bada kwangila mafi yawa na kuɗaɗe. In da titin da ya haɗa Lagos da garin Kalaba a sashen na kudanci na ƙasar, da ƙila Sokoto zuwa Badagari a sashen arewacin tarayyar Najeriya da yi. Babu alamar manyan ayyukan da kan iya lashe kuɗaɗen da ƙasar ke samu yanzu. Kuma ko ba nan dai su kansa ayyukan da gwamnatin ƙasar ta gado, irin na su Abuja zuwa Kano da ma layin dogon da ya haɗa Najeriya da wata ta Nijar da tafiyar hawainiya a halin yanzu. Akwai dai tsoron tara kuɗaɗe nufin cika buri na siyasa cikin ƙasar da ke fuskantar zaɓe gadan-gadan. Abuja da na tsakanin yaƙin neman zaɓe da ayyukan al'umma ko kuma raba kuɗaɗe da ƙila taliyar al'ada. Dr. Hamisu Ya'u dai na sharhi ga tattalin arziki.
Ya zama wajibi su hukumomi su duba wannan abu da suke yi cewa rudani ne suke kawowa, kuma za a kai ga wato ba za a cimma nasarar abin da ya kamata a ci ba. Kuma dai zai ba da daman a zarge su da cewa suna shirya wasu ƙumbiya-ƙumbiya ne domin su cuci a ƙasa, su kwashe kuɗaɗen ƙasa su yi wani abun da shi, ko kuma tunda ana maganan yanzu an mai hankalin gwamnati ya koma a 2027, zaɓen 2027, to kaga duk wani aiki ma da ya kamata a yi ba za a yi shi ba, kawai za a ta kwashe kuɗi ne ana tarawa saboda zaɓen da za a yi. Idan misali kana operating running plan ne, to babu laifi ka shifting ɗin manyan ayyuka daga wani shekara zuwa wani shekara. To amma idan ba shi kake yi ba, kawai ruɗani ne, wani rashin kulawa da kuma wani kumbiya-kumbiya ne ya sa ka yi wannan abu. To kaga wannan ɗin ba wani abu ne zai kawo zargi.
Duk da cewa dai babban aikin da ke gaban majalisun tarayyar Najeriya guda biyu na zama na sa ido bisa rawa ta ɓangaren zartawar. Daga dukkanin alamu akwai alamun kasa ƙoƙari na sauke nauyin. Alama dai zargin ɗanyen ganye a tsakanin 'yan dokar da ɓangaren zartarwar wajen biyan buƙatar sarai maimakon kare muradi na 'yan ƙasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta da babbar jam'iyyar adawa ta PDP sun gudanar da taro a kan takaddamar da ke faruwa tsakaninsu kan mukamin sakataren jam'iyyar da ɓangarorin biyu ke kirari a kansa. Hukumar zaɓe ta dage kan lailai sai jam'iyyar ta bi umarnin kotu, abinda jam'iyyar ke yin jayayya a kansa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da ƙarin bayani.
Taro ne dai na keke da keke tsakanin jam'iyyar PDP ta 'yan adawa a Najeriya da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, domin jigajigan jam'iyyar da suka hada da shugabanta da wasu makarrabansa da ma gwamnoni su ne suka halarci wannan taro a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar zaɓen Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, domin ko hukumar zaɓen ta turke kan cewa duk wani taro bisa doka da za a gudanar da wata jam'iyya za ta gudanar sai ya sami sahalewanta. To amma tun farko menene korafin jam'iyyar PDP da take ganin hukumar zaɓen ta yi mata ba daidai ba? Malama Zainab Aminu Abubakar ita ce jami'ar yada labaru ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya.
Suna korafin cewa sun aike da wasiƙa ga hukumar zaɓe na ta zo ta ga yadda za su gudanar da kamar taro na Congress ɗinsu, ita kuma hukuma kamar bata amince da wannan gayyata tasu ba. Shugaban hukumar zaɓe kuma ya yi bayanin dalilin da ya sa hukumar zaɓe bata amince da wannan gayyata ba. A dokokin da hukumar take amfani da shi na wurin hulɗa da jam'iyyun siyasa, akwai buƙata na idan suka kawo kowace irin takarda ya zama shugaban jam'iyyar na ƙasa da kuma national secretary ya zama sun sa hannu akan wannan takardan. A to shi takarda da suka aike mana, national secretary bai saka hannu ba. Dalili kenan da ya sa hukumar zaɓe bata amsa wannan gayyatar nasu ba.
Mutane biyu ne da ke takaddama akan wannan mukami na sakataren jam'iyyar ta PDP, wato Sunday Ude Okoye da ya samu nasara a wata kotu a Enugu, Da kuma Sanata Samuel Anyanwu wanda ke samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike. Sanata Anyanwu dai ya dage kan cewa ya ɗaukaka ƙara akan wancan hukunci, don haka har yanzu shine sahihin sakataren jam'iyyar. Ta kai ga jam'iyyar PDP kurarin za ta gudanar da taron majalisar zartarwarta ko da ko ba amincewar hukumar zaɓen. To sai dai da alamun sakamakon wannan zama da aka yi bai wa PDP daɗi ba. Domin da ƙyar shugaban jam'iyyar ta PDP ambasada Umar Iliya Damagun ya yi guntun bayani bayan kammala taron da suka yi da hukumar zaɓen.
Mun yi mitin da INEC, so za mu koma mu tattauna sai mu zo da matsaya guda.
Fiye da shekaru 2 kenan dai jam'iyyar ta PDP na cikin rigingimu iri daban-daban. Abin da ya sanya 'ya'yanta da dama suka sauya sheƙa, kama daga 'yan majalisun dokoki har da gwamnoni. Na baya-bayan nan shine tsohon mataimakin shugaban Najeriya Namadi Sambo. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja. Ya bayyana illar da wannan ke ci gaba da yi wa jam'iyyar ta PDP a irin rawar da take takawa a fagen siyasar Najeriya.
Na hankali lokaci yana ƙara kurewa jam'iyyar wurin yunkurinta na ɗinke kanta da shawo kan matsalolin da suka shafe ta. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da za a yi haka shine idan har jam'iyyar ta samu sukunin shirya da kuma gabatar da babban taron ta na ƙasa.
Kutun gwila kuma dai kafar ungulu ne ake wa jam'iyyar ta PDP. Rikicin cikin gida da take fama da shi tun daga lokacin da aka kammala zaɓen shekara ta 2023 na yin tasiri sosai a fagen siyasar Najeriya, inda wasu 'ya'yanta ke can suna shiri na kafa sabuwar jam'iyya domin shiga zaɓen da za a yi a shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba kaɗan za mu je Nijar, amma kafin nan ga wannan. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta ƙaddamar da neman sa hannun mutane 10,000 da nufin goyon baya da kuma yin matsin lamba ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar kan ta saki ɗan gwagwarmayar na Musa Tchangari, wanda take tsare da shi yau sama da watanni 6 a bisa zargin laifukan da suka haɗa da haɗa kai da 'yan ta'adda. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A ranar Litinin da ta gabata ce dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta duniya ta Amnesty International ta ƙaddamar da wannan kamfe da aka fi sani da suna petition a Faransance na neman samun mutane 10,000 da za su sa hannu kan takardar neman gwamnatin mulkin sojan Nijar da ta saki ɗan gwagwarmayar Malam Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, da kuma kiyaye haƙƙin ɗan adam da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa kamar yadda gwamnatin mulkin sojan ta alkawari a jawabinta na farko bayan juyin mulkin. To ko mecece fa'idar wannan tsari da Amnesty ta bijiro da shi, kuma wani tasiri zai iya yi wajen ganin mahukuntan ƙasar ta Nijar sun saki ɗan gwagwarmayar? Malam Abdul Nasir na Hantsi shine shugaban ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare tsarin demokradiyya da haƙƙin ɗan adam a Nijar.
Hanya da Amnesty International ta bi domin ta ga cewa an sako Musa Tchangari zai sa mutane su yi magana ko da ma an hana musu hitowa domin su nuna rashin yadda su bisa kan matsalolin da ke wakana a cikin ƙasashensu. Na biyu, zai sa gwamnati da kuma hukumomi masu kula da incin ɗan adam su tabbatar da cewa akwai wata matsala da ake ɓoyewa a cikin ƙasa, kuma yawanci mutanen da za su sa hannu bisa kan irin wannan tsari ne zai sa hukuma ta tabbatar da cewa idan ba a yi wani abu ba za a iya a samu matsala.
To sai dai waɗansu 'yan fafutukar masu da'awar kishin ƙasa da kuma goyon bayan mulkin soja a Nijar irin su Malama Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Swasande zargin ƙungiyar ta Amnesty International ta yi da yin katsalandan a harkokin cikin gida na ƙasar ta Nijar.
Ita ga ƙungiya Amnesty International sanda hukumomin Nijar ba hukumomin da suka saba ba ma oda ko sharaɗin na su yi aiki dole ba ne a latilas. A'a, yau inda Nijar take matsayinta da mutuncinta da darajarta, yadda za ta yi rayuwarta da al'ummarta na mulki, 'yan ƙasa, al'ummar ƙasa take saurare. Kuma shi Musa Tchangari ai ba shi kaɗai ba ne a gidan kasu, mutane da ke gidan kasu suna da yawa, bai yi kowa ba. Amma da yake komi ana yin shi ne da ka'ida da lokaci da yadda ya kamata a yi, hukuma da doka da suke da wannan magana, suke da takardu, a jira lokaci, a jira ka'ida.
Wannan kamfe da ƙungiyar ta Amnesty International ta kaddamar da shi na neman a sako Malam Musa Tchangari na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da ya sake gurfana a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Yamai domin musanta zarge-zargen da gwamnatin ƙasar take yi masa. To ko ina aka kwana a game da shari'ar tasa watanni 6 bayan kama shi? Malam Muhammad Kakatuda mamba ne a ƙungiyar ta Alternative, kana ɗan uwa ga ɗan gwagwarmayar.
Cikin watan Mars da ya wuce, lauyoyin Musa suka aje wani takarda, suka ce ya kamata kotu ya san da hanyar da aka biya ka kama Musa ba bi ka'ida ba. Sai ya zamanto doyen da ya yadda wannan shine lauyoyi suka ɗaga kara. To ran Juma'a da ta wuce an ya gurfana gaban alkali a nan babban kotun doka kara. Yanzu an sa délibéré ran 4 ga watan Juye. Mun ce in dai shari'a ne za a yi fi sabilillahi, Musa bai yiwa ka ce ma Musa yana tare da 'yan ta'adda da wani abun, duk wani mai hankali ma bai ɗauka a kai. Shi yasa bin mu da shakku in dai ta fannin shari'a ne, wallahi Malam Musa Tchangari zai fito ya dawo gidan shi.
Yanzu dai 'yan Nijar, musamman ma makusantan Malam Musa Tchangari, sun zara ido suna jiran ranar 4 ga watan Yulin na gobe domin sanin ko alkalin kotun ɗaukaka ƙaran zai sallami Malam Musa Cangarin ko kuma zai ba da izinin ci gaba da tsare shi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a jamhuriyar ta Nijar dai, domin kare rayukan mutane da dukiyarsu, gwamnatin ta samar da ayarin 'yan rakiya na motocin soji tsakanin garuruwan Kabalewa da Gigime na jihar Diffa da ke a gabashin ƙasar zuwa iyakar ƙasar Chadi. Sai dai wasu direbobin da dama ba sa jiran motocin rakiyar, abin da sa ƙungiyoyin direbobin ke yin jan hankali kan abin da suka kira kasada. Daga Difa, wakilinmu Musa Mani Turaki ya aiko mana da wannan rahoto.
Escort ko kwanvuwa wanda gwamnati ta tsara tsakanin Kablewa, Ningimi da Bulabirim mai baiwa sojoji damar kare ayarin motocin jigilar mutane ko suhurin kaya ya samo asali ne domin magance matsalar kaiwa motoci hari, inda za ka ga wani lokaci direba da yaran mota sun mutu ko sun illata kafin a salwantar da dukiyar da ke cikin motar. Ko me ke sa direba ya zagaye sojojin na escort ya yi hawan ƙaho? Mamman Mansur Abdullahi, magatakardar ƙungiyar direbobi masu jigilar mutane.
Su direban ne sai ya tashi a nan ƙarfe 8, in ya je Kablewa bai wuce ƙarfe 10 ba ko 10:30, to sai ya zamna zuwa ƙarfe 3:30 zuwa 4. To shi yasa wasu direbobi suke taurin kai, sai su kewaye, sai su tahi dan su tahi da wuri. A je a samu wani su tare motan a kashe mutane. Kagan direba ya laifi saboda ya taka doka.
Yin hawan ƙaho ta hanyar zagaye escort ba ƙaramin haɗari ba ne. Wannan shine saƙon wasu direbobi da na tarar da su sun yi lodin Injamena za su bi ta Gegime da Buwa da Abishe.
Malam Abubakar Abdu muke tare da shi. Wanda bai sani ba ma ku kwatanta mushi a cikin 'yan uwanku direbobin gaba ɗaya, ana iya kwatanta musu su yi hankali da wannan tahiyar nan ba escort.
Adamu Sale, kamar direbobi ina jan hankalinsu akan su mai da hankali akan escort don saboda su daina yin gangancin fita babu escort.
Mamman Tasiu Haruna magatakardar ƙungiyar direbobi ne masu suhurin man fetur da kaya, shawara ya ba 'yan uwansa ko da ƙarfe yakan yi halinsa a dokar daji.
Shi bace mota zawa ne yake. Karhe ne wanda mutum ma yana cuta balle karhe. In karhe lalace ba yanda ka iya Allah galib, to babu magana kwana gindin mota. Saboda matsalar tana iya zama biyu. Ana iya asarar kaya, a yi asarar rai.
Da ƙarshe Mamman Mansur Abdullahi shawara ya ba wa gwamnati da 'yan suhuri da a dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci ko awa dokar garan bawul.
A kirayi mutane wanda ake aiki da su ko wanda aka dokan da su, a gani cikin dokan na miye ne yake tahiya, miye bai tahiya, ina yake son gyara, sai ana gyara abubuwa sai su ta yi daidai. Amma an sa doka aka bar shi ta daɗe ba waiwaye ba, sai ga ana taka shi, ma'aikata su gani ko za a ƙara daga 10 ko 12 ana tahiya kamar mai.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
Wannan rahoto shine cikamakin rahotannin da muke ɗauke da su a halin yanzu, amma fa kada ku manta kukan iya aiko mana da ra'ayinku a rubuce a shafinmu na sada zumunta na Facebook dangane da rahotannin da muka gabatar. Nan gaba kaɗan za a ji irin shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya, amma kafin nan sai a ɗan sarara. To za mu suma shirye-shiryen namu ne da shirinmu da ke duba rayuwar.